أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi a 6 ga watan 2 miladiya shekara ta 2022. Kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Bulugul Maram, yayin da muke littafi wanda ke magana game da cinikayya da mu'amaloli tsakanin juna. Musamman muna ɓangare na biyu wanda ke magana game da abin da shafi fiƙihu na mu'amala. Yau za mu shiga babin wakala. Yanka ce wakala ana nufin waton wakilci. A kalma ce ta larabci daga taukil, wakiltawa. A ma'anarta generally ga shari'a tana nufin waton wakiltawa mutum wanda yana da ahaliya, dama a shari'a na shi zartar da wani aiki, kuma yana da dama har wa yau a shari'a na shi wakilta wani. Ashe akwai wanda bai da dama ya wakilta wani. To wanda yake da dama ga shari'a na wakilta wani, sai ya wakilta wani domin ya tsayu da aikin da shi nashi ne ba na wancan ba. Mun gane wannan? Mutum ne yake da dama ya yi aiki, amma yau bai yi aikin ba saboda wani dalili, sai ya wakilta wani ya yi wannan aikin. Wannan wakilcin yana da hujja daga Ƙur'ani da siran abin nan sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma a imma al'umma musulmi sun yi ijma'i akan wannan a halaccin cewa ya halatta mutum ya wakilta wani. A cikin Alƙur'ani, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, mun ji inda Allah ke cewa a kissa ahlul kahfi: fab'asu hakaman, fab'asu ahadakum biwarqikum hadhihi ila almadinati falyanzur ayyuha azqa ta'aman falyatikum birizqin minhu. Wannan sai nuna wa'annan ahlul kitabi sun wakilta wani daga cikinsu ya je da kuɗi domin ya so musu abinci. Kun ga kamata ya yi su tafi gaba ɗaya, amma saboda yanayin da suke ciki sai suka wakilta wani ya je ya siyo musu. Suka ce wal ya talattaf, yayi a hankali, yayi zambiya, domin me? Domin kada a gane su. Har wa yau za mu ji hadisin a Sayyidina Urwatu Albariki lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wakilta shi domin ya so mashi dabban layya. Kuma wakilci da yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wakilta mutane su je su yi aiki, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wakilta Sayyidina Abu Huraira domin ya tara zakatul fitr. Annabi yana wakilta Sayyidina Ali da Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhum ajma'in domin su je su tara zakka, su zama su at sa'i na zakka wadda ake karbuwa ta abin nan ta musulmi. Don haka a wakilci kai kan Abu ne wanda Musulunci ya yarda da shi, kuma a wani lokaci ma ana ƙarfafa wakilci ɗin, saboda wani lokaci wakili ɗin zai tsayu da kai wanda aikin ka ne. Ƙila idan ka ce ka tsayu da shi saboda dalili na wasu dalilai, ba za ka iya tsayuwa da shi yanda abin nan ya kamata ba. Don haka har wa yau ina mun ji cewa wakilci halal ne, sai sharuɗan wakilci. Shi wanda zai sa wakili, cikin sharuɗa ne malamai suka ce na farko ya zama yana da shari'a ta bashi, yana da legal capacity, haka suke kira ne al'ahaliya, waton a shari'ance yana da damar ya sa wakili. Ashe wanda bai iya sa wakili, ko ya sa wakilci ɗin, wakilcin bai ba. Yanzu yaro ko mahaukaci ko bawa, dan ya wakilta wani, wakilcin bai ba. Kun gane ko jama'a ko? Saboda ko shi za wani waliyin shi zai sa wakili a kan shi. Yaro a bai sa wakilci, haka bawa zai bai sa wakilci. Haka mace, ga abin da ya shafi feta, tana sa wakili na waliyin ta ya sa wakili a aurar da ita, saboda ita ba ta iya aurar da kanta a shar'ance. Haka mahaukaci faƙidul ahaliya ne, bai da dama a shari'a, bai da legal capacity. Don haka shi ma sai dai wanda yake kafala ɗin shi, abinda ake ce kafala, custody. Ƙaramin yaro ana sa mai custody, wawa ana sa mashi custody, mahaukaci ana sa mai custody, kafala, wanda zai kula da al'amarin shi. To duka waɗannan ba su sa wakili, zan ko su ba su da dama, sai dai wanda ke ɗauke da kafala su ya sa custody. To na farko mun ji cewa ya zama yana da ahaliya. Har wa yau wanda zai sa wakili ya zama abin nan da zai sa wakilci a kai ya cincince shi. Ba ka sa wani wakili akan kamfaninka amma kamfanin ba naka ba ne. Faqidu shay la yutihi, nemo that, haka suke cewa ko, you can give what you don't have. To don haka dole ya zama abin da ka sa wakilci ya zama a abin nan an wakilce ka, ka mallake shi. Har wa yau abin wanda ke sa wakili ya zama abin nan an abin da ake iya wakilta ne. Akwai abin da babu wanda zai wakilce ka akan shi sai kai za ka yi shi da kanka. Kamar me? Akwai wasu nau'uka na ibada lallai kai za ka yi su in person. Yanzu sallah, babu wanda zai wakilce ka, ba wanda zai wakilce ka game da sallah. Azumi, babu wanda zai wakilce ka game da azumi, kai da kanka kai za ka yi. Amma zakka fa, kana isa wakilci wane ka fitar da dukiya kaza, kila yaron ka ne wanda yake control ɗin kuɗinka, ka ƙirga ka ga nawa muke da shi, nawa muka mallaka, ka hidda zakka, yayi. Mun gane ko jama'a ko? To akwai abubuwan da ana delegation, akwai abubuwan da ba a yi delegating, dole kai ake son ka yi. Mutum ne ya kai ka ƙara, kana iya sa wakili shi abin nan lauya matsayin wakili yake. Kana iya sa wakili lauya ya wakilce ka a shari'a, amma abin da ya zamo lalle dole sai ka zo, shi kuma lauya bai wakiltar ka. Lauya bai yi maka rantsuwa, lauya bai yi maka li'ani. In an ka zo yanzu li'ani ta rantsuwa tsakanin mutum da matar shi za su yi li'ani, lauya bai maka wannan. Don haka ashe ko al'amarin shari'a akwai abin da dole sai ka zo. Tashi ne ko a wannan shari'u namu na zamani za ka ga cewa lauya zai wakilce ka baka nan ya je kotu da mi, amma akwai abin da alkali zai nemi kai ma sai ka zo. To wannan bai yiwa kai ai delegating ɗin shi. Shi kuma wanda za a sa wakilci Ya zama na farko amintacce. Mun ji abin da Annabi Yusuf ya gaya ma Azizu Misra: "Ij'alni ala khaza'in al-ard inni qawiyyun amin." Ko ka sanya ni akan abin nan, wato arzikin Misra, taska ta Misra, lalle ni mai ƙarfi ne kuma mai Hafiz ne, mai iya kiyayewa ne. To dole ya zama wanda za a sa wakili ya zama amintacce. In wanda ya sa shi ya san da ya sa shi ba amintacce ba ne, ya aikata haramun. Shi ma da ya karɓa, shi ma ya aikata haramun. Don haka ashe shugabanci da za a baka akan matsayinka na minista, wakilin shugaban ƙasa kake, in ka san ba amini kake ba, in ka karɓe shi wannan shugabanci, ka aikata haramun. Shi ma wanda ya baka, in ya san ba amini kake ba ya baka, shi ma aikata haramun. Dole ka kasance amin, sifa ta farko amintacce, ba corrupt ba. Sannan dole mutum ya kasance ƙauyi. Ƙauyi nan ana nufin mutum ya kasance yana da capacity, is capable. Nan capacity ɗin zai ɗauka ƙwararre ne, abinda an ka baka kana da masaniya akan shi. An baka minista na health, to ya kamata a ce kana da ilimi akan abin da ya shafi lafiya. Kada a baka wakilci akan abin da totally baka da masaniya akai, totally baka da ƙwarewa akai. Wannan abin zai yi safari, za a cutatar da al'umma. Har wa yau a shi wanda ya saka ya zama yana da accessibility na yana iya bincikenka. Yau ya saka wakili, zai iya zuwa ma'aikatar ka ya bincika. Shi ma cikin sharuɗa ne ya zama yana zuwa. Kada idan ka ba mutane aiki ba ka sake juyo musu. Wannan a abin gane na abin gan al'umma, kamar da malamai suka ce, duk wanda ka sa wakili ya kamata a ce kana bibiyar shi, ba da ka ba mutum aiki ba shikenan ba ka sake abin nan bibiyar shi. Wannan kaɗan, wala Allah kila wasu sharuɗa za su zo na shi wakili da kuma wanda an ka wakkala cikin abin da malamai suka kawo na wannan babi insha Allah. Insha Allah idan mun zo karatu za mu ga wasu daga cikin hukunce-hukunce insha Allah. Sai mu je hadisi na farko. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma qala aradtu al-khuruj ila Khaybar. فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقال إذا أتيت وكيلي بخيبر فخذ منه 15 وسقا. Wannan hadisin Jabir ɗan Abdullah, Allah shaida da shi da mahaifin shi, yake cewa na zo zan je Khaibar. Kamar da kuka sani, Jabir ɗaya daga cikin malamai ne na sahabbai, baban shi sahabi ne, shi ma sahabi, a kuma a talaka ne sosai. Baban shi ya rasu a wajen jihadi, aka yi kuskure, wani musulmi ya kashe shi bisa ga kuskure, ya bar mai ‘yan uwan shi mata da yawa da kuma basussuka. Amma dai a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam taimaka mishi da addu'a da sauran abubuwa, ya samu duk ya settling ɗin wannan bashin, kuma ya aurar da ‘yan uwan shi mata da mahaifin shi ya bar mashi. Malami na cikin sahabbai shi Jabir ya ce, to lokacin da ni zo zan tafi Khaibar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala Allah Annabi bai da abin da yake son ya bashi, amma Annabi yana so ya taimaka mashi a matsayin shi na matafiyi kuma bai da. Sai ce sai ni zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mashi ban kwana. Sai Annabi ya ce, idan ka zo wa wakili na, ka je Khaibar, akwai wani wakili da ni saka a can a Khaibara, ka anshi abin nan ausuki wato 15, mun gane ko, na dabino, ka karɓe shi a matsayin abin da zai taimaka maka, ka ga dama ka saida wani ka yi a guzuri da shi, Ausiki 15. Ya ausiki abin gane kamar mun faɗi yawan shi da mun ka zo maganar zakka, a buhu ne haka wanda suke abin nan, to ka karɓe shi a matsayin wannan, a matsayin abin da zai ishe ka. To wannan aka ce a cikin ƙarshen na hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mashi a cewa idan guzurinka ya yanke ka zo ma wannan a ka karɓe shi, ya faɗa mashi sunan shi. In fact ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗa mashi alama, ya ce idan ka je mashi yana neman alama ta cewa lalle ni na aiko ka, ka aza hannunka akan kafaɗar shi. Haka muka yi da shi, ita ce alama da zai gano cewa lalle wannan shine, za mu ce kilu ko na cewa wannan ni na aiko ka, ba wani ne kawai, tunda a lokacin babu waya wadda mutum zai bugo ya ce wani kai ka aiko wani shi zo shi karɓi wajena. Amma wannan za ka ɓoye shi a ɓoye, ka ce ma duk wanda ya zo wajen ka ce ka ba shi kaza, ni na izo shi, to ga yadda za ka yi, ga yadda zai yi. Wannan sai nuna Annabi ya gada mashi alama, ya ce ka aza hannunka akan karakamman shi ake cewa ko wannan kashi na kafaɗa, ga kafaɗa nan ko, to wannan kashin shi ake ce ma karakammai, karakammai kashin kafaɗa. Wannan kashin wanda ke fitowa wanda mata suke son ya fito, matan zamani. Eh, kun gane ko? Wanga wanda ake dan kashi ya fito, wai shine sha'awa, irin abin da Turawa ke nuna. Wannan kashin na kafaɗa, ka aza hannunka, da ka aza hannunka a nan zai gano lalle wannan alama ne na baka ita. Haka ko aka yi. Jabir da ya zo ya gaya mashi, ya ce mashi to me ya gaya maka? Akwai abin da ke tsakaninmu na alama. Kawai ɗauki hannun shi aza ce to shi kenan. Wannan shi ya nuna cewa ashe ana ko a musulunci ana abin nan da ake cewa wuƙa ɓoye. Mun san wuƙa ɓoye ko jama'a? Wuƙa ɓoye. Wa aka ce kura ce wai da abin nan da biri suka abin nan, ta ce biri ya koya mata abin nan yadda ake hawan itace abin nan. Ko biri ne shin ko zaki? Biri ya gwada ma wannan zakin duk yadda za a yi, yadda ake hawan icce daga wannan zuwa wannan, daga abin nan. Ya ce to shi kenan, ya ce shi kenan, ya ce lalle shi kenan. Yana haka sai ya haka shi kama shi, sai hawa icce kawai, sai ya kama abin ga lilo tsakanin, ya ɗaure wutsiyar shi da wani abin ga bai ƙasa bai sama. Sai ce to ai baka koya min wannan ba. Sai ce ai wannan ita ce wa ɓoye. Ya Allah aƙalla kana da wata dubara da kake ɓoyewa wadda za ta tsirar da kai. To wannan ga shari'a ba hana a wani abu na ɓoye ba saboda yanayi na aikin ko wanda ba a siyasance ma ana haka. A siyasa ba komai ake zuwa a bayyanan ma mutane ba. Ana son transparency, amma akwai abin da ake ɓoyewa ma mutane. Yanzu kamar irin masu aiki na security, ba komai ake abin nan ba. In gane ko jama'a ko yanzu matsalan nan abubuwa ta Boko Haram nan da abin nan da yawa abubuwa wasu ɓoye suke. Kun gane ko jama'a ko? Ehen, da yawa abubuwa ɓoye suke, sai lokacin bayyana su ya zo a bayyana su. To kuma ga yanayi na aikin ka ko a cikin abin ga tsari na siyasa, ku dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga Sayyidina Abubakar fa, ga Sayyidina Umar, amma duk cikin sahabban shi fa Huzaifa ɗaya da ya gaya ma wani sirri, dan shi ne ake ce mai sahibu sirri Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi ke gaya ma sirri, Huzaifa. Don haka ba wai rashin aminci ba ne, a'a, akwai sirrin da wani saboda overzealous ne, in ka gaya mashi sirri bai ya doka, kwakwalwar shi ba ta doka, yanzu zai ɓata komi. Don za ka iya faɗa mashi sirri ya zo ya faɗe shi gaban kowa ya ɓata abin da dan shi yana ganin ba wani ɓoye-ɓoye, shi bai san wannan siyasa ba. To kowa za ka ba shi sirri gwargwadon yadda ake buƙata. To kun ga dai wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mu kowa wannan alama ba, amma dai wanda ya yarda da shi da kuma in buƙata ta zo zai ce mashi to ga Yadda za ka abin nan. To almuhim dai, a mahallin shahid na wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wakili a wanda zai kiyaye duki al'umma da aka yi Khaibar, saboda sun iya noma, aka ba su gonakin mutane suna nomawa, suna aka yarjejeniya da su based on percentage abin da za su ɗauka, za su raba kuma su kawo daula ta musulunci. Wannan kenan. Har yau za mu iya fahimta a nan, ashe shugaba yana da damar ya yi spending ɗin dukiya hukuma. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan dukiyar ta Khaibar ta al'umma ce, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi shugaba na al'umma ya ba on his discretion, raɗin kan shi, ya ba Sayyidina Jabir wannan dukiya saboda maslaha. Kun gane ko jama'a ko? Ashe shugaba yana ba individual taimako a cikin daula ta abin nan. In an ka gani maslaha ta kai karan kanka a baka, ba wai sai abin nan ba, sai aiki na hukuma ko yin titi ko yin mi da sauransu. Hukuma tana iya ɗaukar dukiya ta ba individual, mutum ɗaya ko wasu al'umma waɗanda suke da buƙata. Kun gane ko jama'a ko? To za mu ga ko a ƙasashen Turawa abin da akwai waɗanda ba su da aikin yi, amma ana ba su albashi domin samun security na al'umma da su ma kasawar da gwamnati ta yi ta wajen ba su aiki da facilitating ɗin, ba dole su ta ba su aiki ba, na facilitating ɗin su samu aiki na kansu, kila su je su yi noma ko wani aiki na abin nan, to sai a ba su saboda maslaha ce ta al'umma. In ya zama suna cikin talauci, to ko waɗanda suke abin ba za a samu sa'ida ba. Talauci yana cikin abubuwan da ke kawo breach of abin security. To don haka ana ba wasu domin a taimakawa kuma al'umma ta samu zaman lafiya. To sai mu je hadisi na gaba. Wa an Urwatul Bariqi radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, daga Urwa al-Bariqi. Wannan hadisi mun yi shi can a babin layya ne, a cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika shi, ba'asa ma'ahu bi dinar, ya aike shi da dinari ɗaya. Dinari, rubo dinar yanzu wajen 23,000 ne ko zuwa 25. Nawa ne rubo dinar? 25? To 25 rubo dinar, 1 over 4 na dinari. Kun ga dinari kenan 100,000. Ya ba shi 100,000 domin ya sayo, ya shtari da udhiyya, ya so dabban layya. Da ya tafi, Annabi ba shi dinari ɗaya, sai ya sayi dabba, ya so rago biyu da su, ya sai da guda ya ci riba, ya sai da shi a dinari ɗaya, ya dawo ma Annabi da dinari da kuma wannan da kuma rago ɗaya. Kuna tuna wannan hadisi ko? Wanda muka ce ya halatta ribar mutum ta zama 100%, kai ko 300% ba a hana ba, in dai baka matse mutane ba. Annabi ya mashi addu'a da albarka, aka ce lokacin ko ƙasa ya ɗauka ya ce zai saida, sai ya saida ta, sai ya ci riba, saboda albarkar addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mashi ta ciniki. To kun ga mahallin shahid a wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Urwa a matsayin wakili. Annabi shi ya kamata ya je ya so dabbar layar shi, amma sai ya sa wakili. In ba ku manta mun ce wakili kana sa shi saboda dalilai da dama. Yana yawa aikin al'umma ya maka yawa. Yanzu shugaba, misali kamar shugaban ƙasa, duk waɗannan da ka sa ministoci matsayin wakilai ne suke. Bai yiwu a ce shugaban ƙasa shine minister of health, shine minister of education, shine minister of kaza da kaza. A'a, sai ya sa wakilai wanda za su tsaye da wannan aiki. Duk matsayin Allah ya azama shugaban ƙasa wannan wakilci, wannan aikin shi ne, shi aka zaɓa domin Ya gyara gefen education, ya gyara gefen lafiya, gyara gefen tattalin arziki, amma ba zai yi ba. To don haka sai ya sa wakilai waɗanda za su kula mishi da wannan abubuwan. Kuma kamar da muka ce, musulunci yana ƙarfafar da sa wakili saboda aiki ya fi tafiya. Kwanan baya nake karanta wannan abin nan a matatan man fetur ɗin Dangote. Sofa wakilcin da ya saka ya yi utilizing ɗin 250 million hours na mutane. 250 million fa na awoyi na mutane. To yanzu inda nashi ne kawai shi ya ce shi zai komi. Gina nan da ake yi sa 5, sai ya zo ya tsaya ya gani 5 ɗin nan da an ka saka ya yi daidai. Sa janareto ya yi daidai, sa wannan wayar ta yi daidai. Ina ma rayuwar shi za ta isa? Rayuwar shi gaba ɗaya in ka kasa ta a awanni ba ta kai tuwa, ba ta kai abin nan. Yanzu duk shekara guda awa nawa gare ta? Eh? Nawa ne cikin awa 4, abin ga cikin fade 24 hours, 24 hours times 365 nawa? Ina ba su ga miliyan 1. To yanzu so far 250 million hours ya utilizing na mutane. So how many hours? Ku ne masu ƙirga. A shekara. Wa a shekara 8,000. To yanzu in kana 8,660 times ila 65 shekarun shi duk awa ne. To ashe ana son delegation na ka sa delegate, amma kada ka ce wai komai sai ka zo ka yi. Yanzu ko a gidanka ka ce ba ka sa wakili, to aiki ya same ka, ko gidan ba ka fita ka nemo kuɗi. Ko waje, ka gani? Kai za ka wa yara wanka, kai za ka dafa abinci, in gane ko? Kai za ka siyo kayan miya, kai za ka mi, ko na awanninka za su ƙare. Ko ba haka ba? Amma kana da mai aiki, kana da mai wanki, kana da direba, kana da mai in kana dafa, in kana yawa. Kun gane ko? Sai ka gani awanninka sun yi amfani. Haka kamfanin, ko wani muna magana da shi ke gaya min cewa mai kamfanin nan wala bai taɓa ganin shi ba. Bai taɓa ganin shi ba, ya dai ji an ce kamfanin wani ne, amma ga ido bai taɓa ganin shi ba. Duk wakilai suke aiki. Amma sharaɗi dai ya zama kana bibiya. Wannan da ka sa wakili yana, kana bibiyar shi me ake ciki, me abin nan da ke. Yanzu kana da capacity wanda zaka abin nan. To abin da ake so kenan. Don haka akwai wani wanda ya rubuta, kuma ni ina da wannan opinion cewa irin yadda shugabanni suke a lip service ake cewa ko abin nan ko show na a zo mutum ya sauko daga mukamin shi ya zo yana kamar irin gwamna ya kama shiga primary school yana abin nan, ba aikin shi ba ne, ba aikin shi ba ne. Ana gwadi ga TV, ana ta abin nan, ana ta show, ana abin nan. Wannan awanni ne na al'umma kake batawa. Aikin ka ya wuce ka zo primary ka duba. Abin da ake so a matsayinka na gwamna, ka sa shugaba wanda zai yi wannan aikin, kai ka gama da wannan aikin. Awarka da za ka je primary school ka je ka turke principal, wannan awar ya kamata ka yi invest ɗinta ta kai 500 hours, amma ka zo primary school. Sannan a state ɗinka primary school nawa take ciki wadda za ka zo yanzu in ka ce za ka bi primary per day, ƙila a local government ɗaya za a samu primary school ta kai 10, local government ɗaya inda ta birni ce. To yanzu a so nawa za ka duba primary? Sannan kada ka manta akwai primary health care, su ma sai ka je, ko ba haka ba? To don haka abin da ake so ka sa shugaba mai ƙarfi, shi ma kwamishina ya sa waɗanda za su amintattu, waɗanda za su tsaya. Akwai inspectorate ake musu komi, waɗanda suke wannan aikin. In ba su yi ba a fitar da su. Akwai abubuwa wannan duk da kuke gani dokoki, akwai dokoki yadda ake kula da mutane da suke aiki.
Ba sai kai individual ka yi ba. In ka ce kai sai individual ka je ka sauko har ƙasa, to ka yi failing kai ma, saboda ka nuna ba ka iya zaɓen shugaba wanda zai tsaye da wannan aikin. E, sa ido, akwai masu sa ido. Akwai sa ido na ba akan rasa ba. Yanzu akwai wani daga cikin gwamnonin Kaduna, aka ce, ba na ce wannan gwamnan ba, daga Abuja zai wuce Kaduna, aka ce sai taɓa tsaya wata asibiti da take kan hanya. To kaga wannan sa ido yana abin nan once a while ya musu shiga burtu, shiga bazata. Kuma da ya shiga, ba wai shiga ya ba an ka tabbatar TV ba, ana ta kunyata mutane, ana ta walakanta su. A'a, ba su ma san shi ba ne, cewa ya mutane su wuce. Ya shiga as abin nan ordinary mutum, duk da cewa dai fata ce dai ta bambanta da an gani fata ce lukui-lukui, kun gane kun? Amma dai duk da haka ya shiga burtu, ya gano abin ga, ya kai da abin nan nurses suke walakanta mutane, suna wa mutane tsawa, ka zo jikinka na rawa saboda ciwo, amma ana ta tsawa, ana ta maka tsawa. Bai ce musu komi ba, a sai patient ya zo. To kaga wannan ba laifi, amma ka mai da aikinka wanda ya kamata ana buƙatar aikinka abin nan, ka ce ka je ka kama yawon firamare, ba aikinka ba ne. Kun gane ku? Ana sa ido na ba akan rasa ba. Kun gane ko jama'a ko? Ba akan rasa ba. Mun gani sayyidina annabin Allah, Annabi Ibrahim ne da kai ziyara gidan ɗan shi. Kun gane ko? Da kai gidan ɗan shi. To wannan ana son wannan, amma kamar da aiki abin a'a, kai shugaba ka zama kana da ƙwaƙwalwa, kana da fahimta ta waɗanda za su yi aikin, kana iya zaɓo su. In kuma ka ba su aikin, za su yi aiki fiye da kai, haka ake so. Amma ka ce each and every one, kamar yanzu da irin wasu suke, irin local masu kuɗin mu suke a sana'a, sai ka ga mutum a business ɗin shi ya ƙi ci gaba. Shekara 40 yana business, amma har yanzu wannan shagon guda da yake da shi shi yake, saboda ya ƙi expanding, ya ƙi yadda kowa ya saka shi, bai yadda da kowa ba. In za a siyo kaya shi ne, in za a sai da retailers shi ne, kuɗi shi za a ba. Kun gani? Yanzu akwai wani ya fi ƙarfin biliyan 1, amma alert wanga na 10,000 in zai shiga sai ya yi confirming. Alert ya shigo, eh ya shigo. To kaga wanga takaita kasuwancin ka ne kake. Sannan ƙwaƙwalwa nawa kake da ita? Akwai lafiya, akwai huta haka. Shi kake ganin Turawa da yawa yanzu irin su Obama da mi da sauransu, suna shugabannin ƙasa da cewa suna shugabancin duniyan ma, amma suna da lokacin iyali, suna lokacin da za su je abin nan garden da park su je su zauna da iyalinsu. Amma mu shugabanni suna abin yanzu ko darakta na ma'aikata yana ya ƙi barin aiki, ya ɗauko har aikin darakta ne fa, amma har aikin level 14, level 13 ya sauko ya kwashe. Duk bai yadda da wannan delegation ba. Aikin abin nan level 13 director, level 17 ya kwashe. To zai shi ha ganin jikin shi ya yi tsami in ya zo kamar wanda aka wa duka, kuma kullum wahalce ke wahal da kai, kai ka wahal da kanka. Amma inda an bari kowa ya iyaka, ba aka rasa ba, akwai abin da babu wanda zai yi shi sai kai, sai ka yi shi. Akwai abin da kuma ba abin nan. Ko mu har gefen karanta suwa, ba komi mutum zai yi ba. Wani abu in ka wuce shi, kaka dawo ƙasan shi. Ko ni da aka zo abin da malami wai shekaran tasowa a makarantar islamiyya, ce ba malamin makarantar islamiyya ke kai malami kake na malaman makarantar islamiyya. Je kai abin da wasu ba su iya yi, wannan mutum 1000 za su iya yin shi, kai ka je kai abin da mutane kila gomomi kawai za su iya yi. Shine delegation. Bai kamata principal ya zo ba ya shiga aji. Bai kamata ba, ba aikin shi ba ne shiga aji. Ya malamai suke shiga aji shi ya kamata ya duba. Amma ka zo ka shiga aji jikinka ya nike, suwa za ka duba? Aikinka na ofis ya za ka yi shi? Ko VC na university a ce yana lecturing, bai kamata ba, ba aikin shi ba ne. Aiki kawai na admin ya ishe shi.
Kun gani? To don haka ya kamata mutane san wannan delegation. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne kaga abubuwan sun tafi daidai. Komi in an ka zo ya ce wani, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ake zuwa yaƙi, amma bai komandan yaƙi. Sai ya ce wani shi, wani a bashi kaza, wani a bashi kaza. A gida Annabi ya saka wani ya ce wani shi zai yi kaza. To amma abin da ya zama ba a delegation, yanzu sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa delegating ɗin wani ba sai da Annabi ya kasa, saboda shi ne babban aikin shi. Kai da ya kasa ma Annabi da ɗan ji ƙarfi sai gashi ya dawo. Ashe akwai aikin da ba za ka yi delegating ba, wanda ya zama na al'umma, wanda shi ne primary assignment ɗinka, shi ka ba za ka yi delegating ba, ka tsaye da shi. In ka kasa, mataimakinka ko mai doka, in ka dawo ka ga abinka. Wannan kenan. Kuje hadisi na gaba. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Umar ala sadaqati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Sayyidina Umar a matsayin sa'i na ya karɓi zakka, ya karɓi zakka ga masu kuɗi. Ashe kenan kun ga wannan delegation ne Annabi ya kamata a kawo, amma Annabi ya iza shi a matsayin delegate nashi ya je ya karɓa, wakili nashi. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam nahara 63. Lokacin an samu dukiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika, ya sanya Aliyu, sai na Ali, a matsayin wakili. Bayan shi Annabi ya yanka raƙumi 60 hadda uku a matsayin udhiyya na abin nan na hadaya, sorry. Sannan saura ya umarci Sayyidina Aliyu radiyallahu an yazbah albaqi, ya yanka saura wajen guda 40. Amma Annabi shi yayi da kanshi, sai kuma ya wakilta Sayyidina Ali ya ce shi saura. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu fi qissati al-Asif qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ugdu ya Unais ala imra'ati hadha fa in tarafat farjumha. Wannan hadisi zai zo mana gaba, amma dai muhallin shahid nan a hadisi Abu Hurairah yake cewa a kissar al-Asif, wani dan jinga wani doki a wani matsayin lebara yana mashi aiki, sai ya je lalata da matar shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam aika Unais, wani sahabi ana ce mai Unais, ya ce ka je wajen matar wannan, in ta yi confessing, ta yi ikirarin cewa eh lalle ta yi zina, ya Unais ka zartar da hukuncin jifa a kanta, saboda mata aure ce. Mata aure, duk wanda ya taɓa yin aure ya zina, ba bulala za a yi mashi ba, jefe shi za a yi. To kun ga ai matar wannan ce wanda ya kawo ƙara, ko ba haka ba? Kun ga mahallin shahid a nan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kamata, shi aikin shi ne ya zartar da hukuncin haddi a kanta, amma aika Unais saboda wata siyasa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce Unais dan wannan kabilan ne. Mahi yawa idan ɗan gida ya zartar da abu, an fi samun abu ya wuce ba wata matsala. Mun gane ko? Fiye da wani ya zo. Kamar da Sayyidina Umar ya gaya ma Annabi da aka kama wasu kamammun yaƙi, Annabi ya ce ka iza kowa ya je ya kashe ɗan uwan shi saboda a samu kwanciyar hankali. Amma in ko da yaushe kana ganin wani shi ya kashe ɗan uwanka, to wannan abin wani lokaci abin zai taso, wannan hamiya ɗin za ta taso. Za ka ga mahi yawa mutum yanzu ko abin da ke faruwa misali ga gwamnatoci, za ga abin da wasu shugabanni suke wa ɓangarorinsu, inda ba su ne suke ba, ba za a zauna lafiya ba, ko ba haka ba? Amma saboda suna yin wannan gefen sai ya zama a zauna lafiya. Sai su shi da yawa shugabannin ƙasa za ka ga haka. Mun gani? Za ka gani haka da yawa. Lokacin Shagari haka aka yi. Duk kusan mu ba musamman nan ba, amma dai iyayenmu da yayinmu suna nan.
Kusan duk aiki a kudancin ƙasar da aka yi shi, ko a wannan gwamnati ma. To ka kana ga inda daga ba nasu ba na wannan ɓangare, ai ka fitina za a ta yi ta tada abin nan. To cikin siyasa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Unais, je ka gani, a tabbatar in ta yi abin nan itirafi. Wani itirafi har wayo sai ya nuna aka ce al-iqraru sayyidu shuhud, confessing the master of evidence. In mutum ya yi confessing, babu buƙatar fa wani corroboration. Yanzu mutum ya ce shi ya yadda shi ya yi kaza, babu buƙatar wani evidence, shine master of all evidence. Da mutum ya yi confess ya ce lalle shi ya yi kaza ko ya tabbatar da bashi kaza akan shi, shikenan magana ta ƙare. Har wa yau cikin wannan kissa, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai je ya ce shi wanda aka zargin shi da lalaci da ita, lalata da ita, shi ma a yi mashi bulala. Yanzu in mutum ya zo ya confessing ya ce ya yi kaza, mutum ya zo ya yi confessing ya yi zina, musulunci bai neman shi ya ce sai ka ina wanda kai zina da shi. Kun gane ko jama'a ko? Kai dai da ka tabbatar ma kanka, kai za a aiki da kai, ba a kocewa da wa. Wani hikima ta shari'a. Cikin hikima ta shari'a nan, ita zina ɗin ba ma son aka yi ka faɗa ba, ka je ka tuban ma Allah. Na biyu, a shi wanda aka yi da shi bai faɗa ba, yana yiwa ba gaskiya ne mutum ya faɗa. Wani yana iya kasada ya sai da kanshi. Yanzu misali, mutum yana iya zuwa ya ce ya yi zina da wani, da wata misali mata aure ce, shi kila bai taɓa yin aure ba, haya shi aka yi dan shi iyaka koli dai an san bai taɓa yin aure ba, bulala 100 za a yi mai. To in an ka ce shi ma wancan wanda ya ce, kun ga kashe shi za a yi. Kun gane ma'ana? Kuma kun sai da mutane suke. Mutum yana iya dan ɗaya shi sa a kashe wani, ya zo ya shi a yi mashi bulala 100 ya ce shi ya yi. To amma in mutum ya ce shi ya yi, kai ɗaya ɗin nan da kai confessing, kai ikirari, ka tabbatar ma kanka, kai izawa, ba a kocewa, ba a kocewa mi? Ba a kocewa ina wancan. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a kawo wancan ba. To wannan kenan game da ne. Gane ko zo wajen wani liman ya shi ya zina, shi zartar da haddi akan shi. Kun gane ko? Shi abin da ya kaso liman ya sa shi ofis ne ya yi mai bulala 100. Kun gane ko? To kaga idan liman ɗin bai mai bulala 100 ba, na kashe mai bulala 100, na farko dai liman ba shine hukuma ba. Kun gane ko? Ba shine hukuma ba. Sannan komi na iya taso yanzu irin wannan society na munafuci, ya mai bulala 100, a zo ‘yan wara ɗin nan su zo, a zo a ce sun fara abin nan. Don haka in dai abin gane, ya je shawarar da ya ba shi, ya je kotu ta shari'a, ai akwai ta na Abuja. Sai je ya gaya ma alƙali ya abin nan, sai alƙali ya sa mai buloli. To kun ga wannan alƙali hukuma ne, ko ba haka ba? Eh, amma dai liman bai sa ka cikin ɗaki, cikin ofis, ya maka bulala 100 saboda kayi confessing. Kun gane ko? Wannan ke haka shari'a ba ta son haka. Ko kuma ana discouraging, ba wai ba a so ba. In kai yayi daidai, in mutum yayi yayi daidai, amma is ana discouraging na mutum shi abin nan. Mutum mai tuban mu Allah, in mutum yayi tawbatan nasuha, Allah zai gafarta mishi. Amma in imani ya ratsa zuciyarka, kaga lalle ba kai abin nan, sai ka confess, to in kai wannan sai a zartar da hukunci akan mutum. Allah ya tsare. To akwai ƙarin bayani? Wa alaikum salam.
Wajen wakilcin nan, ina tambaya da kamar mutum ya iya wakilta wanda ba musulmi ba, ya mai wakilci in abu ya taso?
Eh.
Sannan wajen wakilci na aure, za ka iya wakilta wanda ba jininka ba, ya maka ya so maka aure?
Na. Malam, tambaya biyu ce. Na farko, ana iya wakilta wanda ba musulmi ba? Ana iya wakilta wanda ba musulmi ba ga abin da bai shafi musulmi ba kawai. Mun ga a dauloli na musulunci da yawa an yi amfani da waɗanda ma ba musulmi ba a matsayin ma'aikata. Wakilci ne.
Don haka kana wakilta wanda ba musulmi ba shi zama wakili gare ka ga abin da ba na musulunci ba ne. Kaga yanzu baka wakilta wanda ba musulmi ba ya karɓo zakka a matsayin sa'i. Mun gane ko? Da ire-iren wa'annan. To na biyu tambaya, mutum yana iya wakilta wanda ba jinin shi ba abin sosai kuwa. Ai wakilci baya cikin sharaɗi na mutum ya zama jininka. Abokinka kana aika shi ya karɓar maka aure ya zama wakili. Mafi yawa haka ake yi ma. Duk da yake na ga wasu ƙabilu mutum shi ke zuwa da kan shi shi karɓa auren shi. Ka wasu ƙasashe ma da macen ake zuwa. Ko ba haka wani ka yawon ƙasashe. Macen ita ke zuwa amare daga amare ga abin nan. To amma dai ya zama waliyin tana nan dan ba ta iya karɓa aurenta da kanta. In gane ko? Eh, amma dai ina ganin ko muna a bariki ango bai cika zuwa ba a ce ina abin ga, sai dai ina wakilin ango. Eh, in gane jama'a ko? Ina wakilin ango. Amma sabon mutum na iya zuwa da kan shi abin ba hana ba wai abin gaba. In ka je da kanka ga ka kai ne a baka aure yayi. To insha Allah muna son mu ga masu karatun nan ko su ɗabbaka wannan sunna. Eh, ko yanda suke da aure na gaba to sai su zo da kansu su karɓar musu. Eh, amma dai an rage tuna yanzu ango na zuwa ɗaurin auren shi. A can da shekarun baya ango bai zuwa ɗaurin auren shi. To amma yanzu zai zo da kanshi shi ma. Ya an ɗau sai ya koma can gefe yana dariya. Mun gane ku? In ya baka dama kawai haka abstract kawai abin nan, to duk abin da ka san a maslaha shi ne, misali a siyasa da da sauransu, ya halatta ka faɗa. Kun gane ko? Kai har dokan mashi nauyi kana iya yi. In ka san wannan cewa na wakilce ka kuma na ga ana ba da contribution, na ce ka ba da Ka ba da 50,000.
Kaza.
Kun gane ko? Wannan duk yana cikin abin nan naka. Yanzu kamar idan shugaban ƙasa ya sa minista, jama'a, ba komai sai ya ce bai ga kai wannan policy, kai wannan policy ba. Minista da kanshi zai zo a ƙarshe duka kiran zai dawo ga shugaban ƙasa.
Shugaba.
Kaga ba shugaban ƙasa zai ce kai hanya kaza ba, kai hanya kaza, yana ce mashi eh ya kamata a muna hanya kaza, a muna hanya kaza. Amma minista a matsayin shi na wakilin shugaban ƙasa zai iya zartar da abubuwa, shine ake cewa at-tasarruf. Zai iya yin wasu abubuwa ba tare da ya koma wa wanda ya sa shi wakili ba. Amma mejo abu wanda ka san ba za ku samu daidaito da shi ba, kun gane? To sai ka koma mashi. Duk abin da ka san wani da ya saka wakili ba za ka in kai mashi haka ba zai iya ba. Yanzu ya wakilta ka kaje ka san irin wanda game da haka kuɗi bai wasa, to ba za ka ɗauka mashi ka ce ya ba da miliyan 10 ba, dan kunya za a yi.
Lallai.
To sai ka sake dawo mashi, to ni dai matsayin wakili ne, amma dai zan koma mashi da sako. Ko kuma ka duke na ƙarƙashin tebur ka ce ranka ya daɗe, ana ba da contribution, nawa zan ba da? To wannan yayi. Amma duk abin da ka san ba zai musanta maka ba, ya halatta ka faɗa ka wakilce shi akan wannan. Kamar in sai zama shi, don haka babu laifi in ka san ba zai tada ba. To ina ganin sai mu tsaya nan ko?
Na'am.
Ko akwai ƙarin bayani? To abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladan shi, kuskure Allah ya shafi cikin zukata ya gafarta mana.
Amin.
Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya taimaki musulunci masu taimakon musulunci. Allah wannan tashi tashin hankali da wannan kamun da ƙarshen shi. Wannan ƙarfin Allah al-Islam wal muslimin wa al-shirk wal mushrikin wa ala addin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.